Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Imam Munir Adam Koza, ya fito ya tarwatsa hujjojin da malaman Izala suke bayarwa game da kasa tauhidi gida uku da babban shehun Izala ya yi, da Sheikh Munir Adam Koza ya tabbatar da cewa lallai fa wannan kasa tauhidin da shehun Izala Ibn Taymiyya ya yi babu aya, ba hadisi, babu wani ijma'i, babu ƙiyasi. Kai hasali ma shi wannan kasa tauhidi gida ukun da ya yi illa ne a cikin addinin musulunci. Sheikh Imam Munir Adam Koza ya ba da hujjoji da yawa wanda yake nuna ma bai wannan kasa tauhidin gida uku da shehun Izala ya yi, wanda 'yan malaman Izala suke ƙoƙarin karewa, da ya tabbatar da cewa babu wata hanya da za su iya kare kasa tauhidin nan da ya yi, wato shehun Izala dai ya yi kuskure. Amma ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin irin hujjojin da Imam Munir Adam Koza ta bayar, wanda ya shiga har fannin su tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Rarraba tauhidin nan gida uku. Na farko, al'ummar musulmi ya kamata mu san cewa rarraba tauhidi gida uku, mun yi adalci na ƙarshe mu ce ijtihadin wasu malamai ne. Shi ko ijtihadi sunan shi alqaulu bir ra'ayi. Alqaulu bir ra'ayi shine ijtihadi cikin abin da ba a sama masa dalili ba. To, alqaulu bir ra'ayi, akwai abin da yasa na fito wa matsalar ta wannan uslubin, ko in ce ta wannan fuskar. Dan idan na ce ijtihadi a cikin masail na aqida malamai sun tafi akan rashin ingancin shi, za a kawo mai maganganu a ruɗa mutane da wannan. Na ki in tafi ta can din. Bari in ce maka ijtihadi dukkan shi kauli ne bin ra'ayi. To, shi kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda masu salafiyyan nan suka fi danganta kansu zuwa gare shi zuran wa buhtanan,
Ƙwarai kuwa.
yana da wata mashhuriyar magana, yana cewa al-hadisu da'if ahabbu ilayya min al-qawli bir ra'yi.
Ƙwarai kuwa.
Rarraunan hadisi in ɗauka in yi aiki da shi ya fiye min in ɗauki ijtihadin wani, in ɗauki zance da ra'ayi. An gane mai nake nufi? To shikenan, ashe yanzu alqawlu bir ra'yi a wurin al-Imam Abu Ahmad ibn Hanbal hadisi da ifi ya fi wannan.
Ƙwarai kuwa.
To sai mu ce dukkan malaman musulunci sun yi ittifaki ba a aiki da hadisi da'ifi a babin aqida. Haka ne? Ittifaqan ko in ce ijma'an, ba a aiki da hadisi da'ifi a babin aqida. In ku haka ne, to ma baluka da abin da yake ƙasa da hadisi da'ifi, shine alqaulu bir ra'ayi. Kenan yanzu zaka mana ilzami a babin aqida mu yi aiki da ra'ayi, wanda hadisi da'ifin da yafi alqaulu bir ra'ayi ji Ahmad ibn Hanbal ba a aiki da shi a cikin aqida. Ya za mu dawo adna a ƙasa da wannan, mu ce da shi zaka hukunta mana aqida? Ɗaya kenan. Dan haka daga nan complete an ruguza wannan. Ina so wanda zai iya dawo da wannan maganar a ilmance ba da hauragiya bai maido mana ita, ya ce za a iya mana ilzami ko a tilasta mu mu yi aiki, mu yi hukunci a aƙida da ra'ayi. Shi ko wannan maganar ta kasa tauhidi gida uku, ko hadisi da ifin ma babu a cikin shi. To da a ce mas'ala ce da babu nassi a cikinta, sai a tsaya ana ta rigimar wannan. To wannan kasa tauhidin gida uku yayi wani irin mummunan karo da nusus, ba nasi ba, mummunan karo da nusus. Idan muka ɗauki hadisin manzon Allah, ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, ko hatta yaqulu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai ce fa idza qaluha, wannan kalmar, asamu minni dima'ahum wa amwalahum Illa bi haqqil islam.
Ƙwarai sallallahu. Ƙwarai kuwa.
Duk abin da suka yi bayan nan, wa hisabuhum ala Allah, ba ni ba, balle kai, ni ma ba zan yi ba. Duk abin da suka yi sunan shi musulmi, sunan su musulmi, musulmi mai sabo. To dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shi kadai Allah ya nema. Bai rarraba mana yayi na kashe wanda ya faɗi la ilaha illallah. Mi manzon Allah ya ta faɗa masa? A qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah.
La
Ba a caje shi ba, ya rububiyya shi, ya uluhiyya shi, ya asma'u wa sifat.
la.
Ya zan yi da la ilaha illallah da ya faɗa? Yace ya faɗe ta yana jin tsoro ne, sai ce halla shakarta qalbahu wa ra'aita zalik.
Subhanallah. Subhanallah.
Tunda kana zargi, me zai hana ka tsaga zuciyarka fiddo mana wannan, kai mana kai depending kanka cikin abin da kake zargi? Manzon Allah ya amshi musuluncin wannan mutumin da ya amsa, da ya faɗi kalmar shahada a gabar da in an zarge shi da ƙarya ma za a iya proving.
Sosai kuwa.
Amma annabi ya ce a'a sam, ni na amshe shi, Allah ya amshe shi. Sai gashi sabon musuluncin nan na yau ya kawo shakku a musuluncin Usama ibn Zaid, yake cewa sai da na ji daman ma bayan yau ne na musulunta.
Ƙwarai kuwa.
Ba asma'u was sifat, ba rububiyya, ba uluhiyya. Idan muka dawo sai mu ce dukkan wannan kashe-kashen da aka yi, suna ce ai kafirai ma sun zo suna faɗin sun yarda da tauhidin rububiyya, a uluhiyya aka samu matsala da su. Baka ga ko su ma suna cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Gafata malam, mu je ƙarshen aya. Inna Allaha yahkumu bainahum fi ma hum fihi yaktalifun, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, da suka ji matsi a mujadala da munazara sai suka faɗi wannan. Sai Allah ya ce a'a, akwai abin da kuke ɓoyewa, shine ake saɓani akai. Shin kun ma yadda akwai Allah ko babu? Kun ɓoye shi, shi ake saɓani a kore cewa da kuka ce kun yadda da Allah da kuka ji matsi, ƙarya kuke yi. Da haka inna Allah la yahdi man huwa kadhibun, kamar ku da kuke ce ma na abu da illa liqarribuna, kun yadda da samu Allah, ƙarya kuke, ba kun samu shi ba. Da haka sun faɗa ne a matsayin sun ji matsi za su kare kansu, shi yasa Allah ce musu ƙarya suke, kafirai ne shi abin da suka faɗa. Da haka ashe ayoyi kuma sun nuna mana, zaka ji suna istidlali da wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wannan kalmar da Qur'ani ya kawo ya hakaito suna faɗa, suna faɗin ta ne a babin an zo munazara sun ji matsi kafirai, ba gaba ba baya, sai suka amsa dole don su samu mafita a kawo ƙarshen lamari. Amma da suka samu wuri, ba cewa suka yi a ja'alal alihata ilahan wahidan ba, ashe sun yadda la yaqulunna Allah din da suka faɗa sun yadda, ba da suka samu wuri ba suke faɗin Allahn ilahun fil ardi wa ilahun fis samai. Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ashe wannan shine aqidan su, ba su yadda ba. Me ya sanya Qur'ani yake ce ka gaya musu ya Rasulullah, ka nuna musu ayoyin da zai tabbatar musu da cewa akwai samuwan Allah yana halitta? Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sudihat. Ka gaya musu su kalli wannan dan su san akwai ni ina halitta. Lokacin da aka samu zaman lafiya ba a zo munazara ba su yadda ba, sai da suka ji matsi ne suka ce la yaqulun Allah. Ƙarya suke, kafin yau ba su faɗa ba. Ba ana maganan tashin kiyama ba, sai wanda bai yadda Allah zai iya tada wanda ya mutu ba, zatanka zai yadda zai iya halittar wanda babu shi asalan? To amma ba haka suka zo ba. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra.
Awwala marra.
Ashe wallahi wannan ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa bai tabbatar da sun yarda tauhidin rububiyya ba, babu shi a cikin zuciyarsu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sun faɗa ne a babin sun ji matsi a munazara. Da kar ka ƙara mana shaida da irin wannan ayoyin, mun san a ina suka sauka, menene dalilin sauka su. Gafata malam, ba da ka muke tafiya ba, alhamdulillah. Da aka zo raba tauhidin, Sai aka yi wani kuskure mai girma, kuskure mai girma. Na farko, tauhidin rububiyya da suka samar, suka ce har su Abu Lahabi da su Abu Jahal da mu, wai duk mun yi mun haɗu.
Eh.
Kaga a nan ba su mana adalci ba.
Ƙwarai.
A karan farko ma tarago ɗaya za su samu da su Abu Jahal?
Ƙwarai.
Kai, wannan sun raina mana ma wayo wallahi.
Ƙwarai.
Sai suka dawo sai suka ce to a uluhiyya ake da matsala.
Mm.
Ka san duk menene dalilin kirkirar tauhidin uluhiyya a ruwan musulmi? Dan a fitar da mai tawassuli daga musulunci.
Wallahi.
Shine gaya na kirkirar tauhidin uluhiyya.
Mm.
Ba wani abu bayan nan. To sai dai kash, an makarga ta malam.
Gaskiya ne. Mhm.
Fitar da mai tawassuli daga musulunci fa babban aiki ne. Dan matsalar mai musulunci ne ya zo da tawassulin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ɗaya yayi da kanshi, hadisin Tabarani.
Ƙwarai.
Lokacin da Sayyidatuna Fatimatu bintu Asdin, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi wafati.
Amin. Mm.
Aka zo za a saka ta a kabari, sai na Rasulullahi ya shiga kabarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya shiga sannan ya fito, ya saka ta yayi addu'a.
Mm.
Yace Allahumma ighfir li ummi Fatimata binta Asdin
Mm.
wa wasi' madkhalaha bi haqqi nabiyyika wal anbiya'i min qabli, inji Annabi Muhammad.
Mm.
Allah, ga uwata nan Fatimatu bintu Asdin, sorry Sharif, na sabqul lisani, bintu Asdin, ga uwata nan Fatimatu bintu Asdin, Allah ka gafarta mata, Allah ka yalwata kabarinta dan alhurmar annabinka ne da annabawan da suka zo kafin ni, in ji Annabi Muhammad lokacin da yake nema wa mahaifiyar shi Fatimatu bintu Asdin gafara da ya binne ta.
Mm. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Addu'ar nan ta kan kabarin da ake taje ka dawo akan ta.
Eh.
Jifa biyu a wannan hadisin cikin gaggawa, abin da fiqhun hadisin zai nuna mana, in an yi zurfi cikin tunani za a fidda fiqhun da yafi wannan.
Ƙwarai.
Amma dai na farko ya tabbatar da addu'an kabari da ake yi, ko da yake ba mu lizamta ta ba, amma dai kar wani yayi kace masa yayi laifi, kuma mun tabbatar da tawassuli daga bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kar mu tsaya nan ka ce khususiyya shi ce, sai mu ce ya koyar.
Alaihi salatu wassalam.
Ina hadisul darir, hadisin makaho, annabi ya koyar da shi.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmati.
Mm. Sallallahu alaihi
Ya Muhammad,
wasallam.
inni atawajjahu bika ila rabbi.
Mm.
Ba shi balaraban nan sahabin nan ya zauna ya ji zaƙin larabci ya rakkaba addu'ar ba, ya amshe ta daga bakin mallayan tiku anil hawa.
Ƙwarai kuwa. Alaihi salatu wassalam.
Kuma hadisin me yasa aka ruwaito shi? Mas'alar ta maimaita zamanin Sidna Uthman akan wata buƙata daban ba ta makahon ba.
Ƙwarai.
Ashe sahabbai sun riƙe wannan laƙanin.
Ƙwarai.
Kowa in buƙata ta kawo shi iya wuya ɗaki yake shiga ya yi ta.
Mm.
Dan haka ma yana cikin kundin da ake rowa shi sai an ga ka shiga matsi na ƙarshe.
Mhm.
Dan wannan da ya zo ganin Sidna Usman ya fi kwana 40 yana garin ba bai samu appointment ba.
Subhanallah.
Usman ibn Hunayfin ya tausaya mar ya ce kai zo yau dai ta za a yi ta ta kare.
Mhm.
Zai kura a daka a kundi, ya ɗauko masa wannan ya ce je masallaci kai ka dawo ka ga abin da za a yi. Yana dawowa aka ce ina mutumin nan, ina mutumin nan na nan ɗin nan, maza maza shugaban ƙasa ya ba da appointment ka shigo.
Subhanallah.
Ya shigo ya ba da bayani, aka biya buƙata, ya zo yana godiya ce shi kwana na sama da 40 nan ina ta gararan ba sai da ka sa baki ce ba sa baki ba.
Mhm.
Kaji wannan lakanin ne. Ashe sahabbai sun riƙe lakanin. Wa menene lakanin? Dukkan shi tawassuli.
Ƙwarai.
Yau kana jira mu zauna mu yi jira ka, ka gama tsarawa, ka gama rena mana wayo, ka zo ka ce mana mu bar tawassuli, kuma mu saurare ka mu da muke da wannan dalilan.
Na'am. Na'am.
To wannan ba lokaci, na ga dare yayi, ayi haƙuri, kuma na san na cinye lokacin da ya kamata a ce na tsaya. Amma dai mas'alar ni tana cikin masailin damar da nake so in samu gaba in yi magana akan ta mai faɗin gaske dan a daina wa al'umma rufa-rufa.
Mhm. Mhm. Mm.
Dan yanzu wallahi in ba a yi wa mutane karatu mai zurfi akan ta ba, wani zai ɗauka raba tauhidi gida uku daga annabi.
Wallahi. Ana dab.
Menene dalili Na tauhidin al-asma'u was sifat dan ayi tajsimi shine dalili. Idan aka zo aka ce yadullahi fauka aidihim, a haƙiƙi ce a ce maka Allah yana da hannu. Kana cewa a'a jira jira jira, sai a ce kai kana cikin mu'attila, ka korewa Allah sifar da ya tabbatar wa kanshi. Waye gaya ma? Zari'a ne na a jassama Allah. Sai aka ce to akwai wani tauhidi sunan shi al-asma'u was sifat. Wai wa yake da gardama cikin ar-rahmanu alal arshi stawa? Shehu Mushi Abdurrazzaq Kusa radiyallahu anhu a cikin littafin Jawhar Fard a wata kasida yana faɗa ya ce warji ila rahmanina rabbin alal arshi stawa. Yau ka taɓa jin wani a cikin malamanmu an ɗauko ƙur'anin shi ya dangwala daidai ar-rahmanu alal arshi stawa ya goge? Yadullahi fawqa aydihim, ka taɓa ganin wanda ya zo ta ƙara ya ƙetare saboda bai yadda ba? Wasama banaina ha bi aidin, ka taɓa jin mun kore ya da irin waɗannan? Mu abin da muka ce, mun ji Allah ya ce yadu, da kash da ba mu ci karo da wata aya da ya ce laisa ka mislihi shay'un ba, sai mu bar shi a yadda mu ta binka a yadda kace.
Ƙwarai.
Da ya ce yadu sai ya ja mana kunne ya ce kar ka ga kana da yadu ka ji na ce yadu laisa ka mislihi shay'un.
Shay'un.
To cikin shauɗin har yadu ɗinka. To yanzu ya za a yi? Sai ce to a bar wa Allah sani. Sai aka samu at-ta'wilul ijmali wanda suke cewa wai shine salafiyya, su ba sa ta'awili, ƙarya suke yi. Shi ta'awili kashi biyu ne. Akwai at-ta'awilut tafsili wanda shine mu'akhirun mutaakhirun suke yi. Akwai at-ta'awilul ijmali wanda shine salaf suke yi. Amma dukkaninsu sun yi ittifaqi hadhihi al-ma'ana ghairu ko miske ta hadhihi ma'ana ghairu murad, ba shine abin da ake nufi ba.
Ƙwarai.
Wamal murad sai suka rabu biyu. Amma asalin daga farko wannan yadda ɗin nan ba haka ake nufi yadda kake zato ba. Dukkan su da salaf da khalaf sun haɗu, mutaqaddimun da mutaakhirun duk sun haɗu. Sai dai inda suka rabu, to ka ce yadu ɗin nan ba jariha bace, ba hannu za a ce ba, ya za a ce? Sai salaf sai su ce ka ce Allahu a'lam.
Ƙwarai.
Tunda ka ji Allahu a'lam, ashe ba abin da larabcin ka yi fasara ma ake nufi.
Ƙwarai kuwa tun a
Tun a nan ka san an gama magana, tawili ya riga ya shiga.
Ƙwarai.
Su kuma khalaf sai su ce a'a kaza, sai su yi ijtihadi su yi ta'awili dan mi kuma me ya jawo khalaf suka fara ta'awili tafsili?
To.
Saboda ta'awili ijmali din ya bar wata zari'a da mujassimun suka riƙa hawa suna rudar da awam. Sai aka ce to sai an yi inqaza su dan a ƙara fito musu da ma'anan a fili. Sai suka fara at-ta'awilul at-tafsili dan a ƙara tsamar da awam daga cikin haɗarin tajsimi. To su kuma da ke mutanen nan shegiyar dubara tsiya gare su, sai suka ƙirƙiro tauhidul asma'i was sifat dan su samu su yi rufa-rufa. Ka san ƴan rufa-rufa ne hakikatul amr.
Ƙwarai.
Kuma haɗari na gaba da ke cikin wannan, sama da 75% zuwa 80 na al'ummar musulmi a cikin wannan taqsimut tauhid an kafirtar da su. Kuma abin da zai tayar maka da hankali ba awam ɗinsu ba ne, a ayan ɗinsu ne.
Ƙwarai.
Waɗanda da za ka zare su daga musulunci ka ruguza musulunci duk.
Ƙwarai.
Yanzu su al'imamu Ibn Hajar, irin su al'imamu Nawawi, irin su Abu Hamid al-Ghazali, irin su al'imamu Subki, irin su al'imamu Jalaluddin Suyuɗi, ire-iren waɗannan malaman yau in ka ce za ka zare littattafansu daga maktabar musulunci, to ka yi wa musulunci wani ringijime mai giɓin da ba za ka iya yi masa maho ba, ka raka ashi.
Wallahi. Ƙwarai.
To don haka a haɗarin da ke ciki kenan, kamar da na faɗa, a yi haƙuri ba lokaci, amma da ina fatan wannan maganar zai ɗan haska mana wani abu kaɗan cikin illa da sharrin raba wannan tauhidin da aka yi Da abin da yake bayan shi da manufar da ake so a cimma cikin rabawa.
Shahararren malamin addinin Musulunci kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Imam Munir Adam Koza, a yayin da ya fito ya tarwatsa irin yacca malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suke ci gaba da kare babban shehin Izala Ibn Taymiyyah a kan kasa tauhidi gida uku da ya yi. An ji yacca Imam Munir Adam Koza ya tabbatar da cewa fa shi wannan kasa tauhidi gida ukun da shehin Izala ya yi ba daidai ba ne ba, bai ma dace ba, hasali ma kasa tauhidi gida ukun nan illa ne, kamar dai inda ya muka ji maganganu da baka bakin Sheikh Munir Adam Koza. Sannan kuma an ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya taɓa ɓangaren su tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kamun kafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda shi ma ya tabbatar da cewa wannan ma ya tabbata yana da asali, saɓanin yacca wa 'yan Izala suke haramtawa dai da sauransu. To a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.